Zai karantarwa da Kiristanci da Yahudanci zai koya muku a ciki. Mu yanzu nan duka da haihuwa gari an ƙwace wani masallacin. To an yi, an yi, an zamna, an zamna, an yi rigima, an zamna, an roƙi arziki, har zama na ƙarshe aka yi shi ra Asabar. Aka ce kuwa girman Allah ko ya har ma aka tuna musu sanda kuka zo zaɓe kun zo kun ce mu taimaka muku, mu ƙungiyoyin ahli sunna muka ce za mu taimaka. Su kuka ce to kuma mu alƙawari za ku ɗauki ministoci, muka ce ba mu buƙatar ministoci ko kuɗi, mu addini ne a gabanmu. Menene kuke so a muku? Muka ce abin da muke so a mu, idan kuka ci mulki ku yi alƙawalin ba za ku shigo mana da wata sabuwar doka ta luwaɗi ko duk wata doka da da ba ta addini, kar ku so ta daida, ku bar addini yadda yake, kar ku ƙara, kar ku raga. Kuka ce kun yarda, suka ce eh. Ai a baki muka wani ko a rubuce? Ga takarda wannan sa hannunka ne. Heca eh. To ai shi ɗan siyasa in ya sa hannu ma yana iya tadawa. Haka ya ce da kanshi shi shugaban ƙasa. Siyasa ce na muku, ƙarya ce kenan, ƙarya ce ko sun yin shi ne, an yi sun yi haka da shi. To wannan abin da ka zo da shi ai dai bai cikin addinin mu, babu shi a Nijar. Mun yi alƙawari kuma ka zo da wani abu sabo a addinin wanda babu shi. Ya ce a wannan zance ne mun riga mun ƙare, mun wuce wannan wurin. Asabar, Lahadi aka roƙe shi, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, ra Alhamishi ne za a yi taron ministoci a karanta wannan abin, sai ya rattaba hannu ya miƙa ministan gida, shi kuma ya tura mesaji radio zuwa ga kowace wannan kwamishinan 'yan sanda da sauran jandarmomi su tabbatar da kulle kowane masallaci da kowace makaranta ta zama ta gwamnati. An he gwamnati ya nemi abin zai kai nashi wanda da in an yi conseil des ministres ra Alhamishi, ra Juma'a saƙon zai zo, ban liman ɗin da zai yi Juma'a sai wanda nasu ne. Da wannan Juma'a ba masallatai da ba za a yi ba, sai Allah ya danne shi ran Laraba. Aka ce conseil ministre ɗin ma ba an yi ba. Su ministocin da za su zo taron ba wanda ya taron duka, wani yana gudu, wani ya kusa kai Abuja, wani a gidan kaso yayi aka ranar. To shi ne sirrin da mutane ba su sani ba, addini suka taɓa. Allah shi gafarta mana.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم.
Innal ladina kafaru, lalle waɗanda na kafirta, wasaddu an sabilillahi, kuma suka rinka kare addinin musulunci, suka hana shi shakar da yaɗuwa, wa shaqur rasula, suka sabawa wannan.